نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام ورحمة الله وبركاته. Kafin na zo akwai wanda suka kira ni suka ce an sa dokan mashin, ƙarfe 9 ake fara tarewa, saboda haka akwai waɗanda suke zuwa daga nesa, idan an wuce ƙarfe 9 za ta ritsa da su. To duk da cewa da na bincika ƙarfe 10 ne dokan mashin ɗin, sai dai an tsananta fiye da na da ne, to amma kuma sukan iya fitowa. Alƙawarin ni ƙarfe 7 za ta min adam ba ne, don kada ku ce ko na ɗau alƙawari na, ni ba da wani alƙawari a wurin karatu na, ballantana wani ya zo ya ce na ɗau alƙawari na saba. Ban ɗau alƙawari da wani zan yi magariba a wurin karatu na ba, ko zan zo 6:30 ko 7:30 ko ƙarfe 8 ko ƙarfe kaza ba. Duk lokacin da na ga dama nake zuwa. In ka zo ka jira, in ba ka son jira ka daidaici lokacin da na zo sai ka zo, ko kuma in ka ji sifika daga unguwarku sai ka gangaro sai ka zo. Duk wannan bai dame ni ba, ni ba na matsawa kaina ne, ba na takurawa kaina. Kun fahimta? Kuma ba da alƙawari da kowa, kuma inda ina da alƙawari da ku tun magariba kowa zai zo nan. Akwai wanda ya zo nan magariba ne? Sai dai mutanen masallacin. Kuma da dan zo ba magariba ba wanda zan samu. Kai ma da kaga bana zuwa da wuri baka zuwa sai daidai lokacin da nake zuwa. Yawwa, kaga ba ka isa ka ce na saba maka alƙawari ba, amma dai na ce maka rana a yau ka zo 7 saura. Da za a sa a ce akwai doka ƙarfe 9 babu mai fita, za mu iya yin karatun nan. Dokan sai ta sa dole in dinga fitowa da wuri saboda a samu a yi karatun. Amma tun da babu dokan kuma ina da nawa yancin nima. Kun fahimta? Yawwa, kai ma ka da waɗansu sungullan ka sai ka yi shi kafin na fito. Ban matsa maka ban ce ka zo ka jira ni tun bayan magariba awa 1 ko awa 1.5 ko awa 2 kafin in zo ba, ni ban lissafta maka wannan ba. Saboda haka in kai sungullolin ka ka zo lokacin da na zo ni ba zan ga laifinka ba. Sai ko baka zo ma ba zan ga laifinka ba, don ban san ka zo ma baka zo ba, ni ban sani ba. Ina fata mun fahimta. So insha Allah rana a yau ƙarfe 7 ta yi maka a nan. Ku rubuta abin da na faɗa, ƙarfe 7 ta yi maka a nan rana a yau. Na'am.
Alhamdulillah wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A malam, tambayoyi da muke da su a yau su ne kamar haka. Mai tambaya ta farko yake cewa, assalamu alaikum. Malam, shin ana yin sujudu tilawa a sallolin azahar da la'asar?
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala. Sujudu tilawa me zai hana a yi su a sallan azahar da la'asar? Tunda dai ai ana sujjada na farilla a sallan azahar da la'asar ne. So da ka sujjadan tilawa a cikin sallah, ai a cikin sallan ake yin ta, ba sai an gama ba ne. So da haka lokacin da ka zo kan sujjada, idan kana tare da mamu sai ka bayyana wa ƙarshen wannan ayan da ake sujjada, saboda in ka tafi su san cewa sujjada za ka yi. Haka nan ko azahar ne ko la'asar haka za ka yi. In kuma kai kaɗai ne kake sallan ka, ka zo wurin sujjada, shikenan dama ka sani sai kai sujjadan ka. Bayan la'asar ne ba a nafila. Shine wasu suka ce ba za a yi sujjadan tilawa ba sai lokacin da ya halatta a yi nafila. Shi ma zance mafi inganci ko bayan la'asar ɗin za a yi, don sujjada ba sallah ba ne, sallah ne aka hana, sallan nafila. Kuma ba mu da wata sallah a duniya mai sujjada ƙwaya ɗaya, babu ita. To kaga tunda aka ce sujjada kawai za ka yi ka ɗago, babu tsayuwa, babu ruku'u, babu zaman tahiya, ai kaga ba sallah ba ne. To ko lokacin da aka hana nafila ya halatta kai wannan sujjadan, ballantana kuma cikin sallan azhar ko la'asar ai ba a hana yin sujjada ba, ana yi. Na'am.
Wannan kuma roƙo ne bayan sallama yake cewa, malam, makonni 2 da suka gabata akwai maluma da suka zo wa'azi a nan. To malam, muna roƙo ko ina roƙo ka mana agaji ka kawo mana Malam Ahmad Tijjani Guruntum. Don Allah malam ka gayyato mana shi, saboda yana cikin malamai da nake son wa'azinsu a duniya.
Ta ai wannan roƙon naka mai sauƙi ne, ni kuwa zan roƙe ka abu guda ɗaya. Don Allah ina roƙon ka kawo gudunmuwan 100,000. Zan kawo ma Malam Ahmad Tijjani in kawo masa hotel na kwana 2 da ɗawainiyansa da komi da komai, kuɗin mansa da komi da komai.
In ka ba da 100,000 ya isa sai a kawo maka ma Tijjani. So ma Tijjani ya taɓa zuwa kuma ya yi karatu a wannan masallacin ma. Ya yi karatu a wannan masallacin. So da haka duk gayyatan da kaga ake yi, wasu ne suke nema su ce ya kamata a gayyaci malam wani, sai su ɗauki ɗawainiyan gayyata ɗin. Domin abun kuɗi ne ake kashewa. Kaga in dai zo ba shi kaɗai zai zo ba, sai su huɗu suka zo. Su huɗun nan kowa za ka kama hotel ɗaki ɗaya ɗaki mutum huɗu kwana 2 ko 3, nawa nawa za ka kashe? Idan 10,000 10,000 ne, nawa ne hotel ɗinsu? Kwana 2 ma 80,000 ne. Nawa za su sha mai su zo, nawa hidiman abincinsu da sauransu. To kar ku ɗauka abun ko abu ne mai sauƙi, ba mai sauƙi ba ne. Amma dai tun da ka nuna sha'awanka na son sa ɗin, wani in ya zo zai gayyata sai mu ce to ka gayyato Malam Ahmad Tijjani ma, ana son zuwansa. Kwanakin baya mun gayyace shi, ai uzuri ne ya hana shi zuwa. Na'am.
Wannan kuma bayan sallama yake cewa, malam, biyan kafara na azumi wani irin kwano ko mudu ake amfani da shi wajen awo? Shin muddan nabi ne ko kwanon awonmu na gargajiya?
To mene kafara na azumi? Ma'ana kenan idan mutum ya karya azumi da gangan, aka ce ya yi azumi 60 ko ya ciyar da miskinai 60. To da mudun nabi ne ake yi, mudun nabi, wannan mudun nabi nan wanda ake fidda kai da shi, wanda guda huɗu ne ake fitarwa mutum ɗaya, to su ne wanda za ka fitar ƙwaya ɗaya har ka ba wa adadin mutum 60. Kuma bai halatta ka haɗa ka ba wa mutum ɗaya ba, saboda al'adadu sharɗin, adadin sharaɗi ne, don Ubangiji ta cewa fa'ida amu 60 miskinan, haka ya zo a hadisi shi ma, ciyar da miskinai 60 ba ciyar da mudu 60 ba. So dole ka samu wannan adadi ɗin. Na'am.
Wannan kuma yake cewa, assalamu alaikum malam, yarinya ce ta girma ta kai aure, miji ya fito mata akan yana son ta, amma suka shirya cewa sai ta gama aji 6 kafin su yi aure. A wannan lokacin kuma ita wannan yarinya tana aji 2 na ƙarshe. Daga baya mijin ya yi ƙoƙari ta rubuta jarrabawarta a SS2 don su samu su yi aure. Sai mahaifin wannan yarinya ya ce bai amince ba. Yarinya ta nuna bata yadda ba da wannan maganar mahaifin nata. To don Allah malam, wani shawara za ka ba mu akan wannan mahaifin yarinyar?
To shawaran shine dole a bi abun da mahaifin yake so, sai dai idan an gamsar da shi. A samu wasu su gamsar da shi lalle akwai buƙatan aure, musamman ya mace idan ta ce tana buƙatan aure, to bai kamata a mata jinkirin aure ba don komi zai iya faruwa. So da haka da a samu wasu wanda za su gamsar da shi a yi auren a bisa yardansa. Amma in ya kifa ya ce ba za a yi ba sai ta gama aji 6 nan, to babu yadda aka iya, dole a jira. Domin shine waliyinta, shine babanta, shine mai aurar da ita. So ba za a masa kama karya a ce dole sai ya aurar da yarinya a wannan lokacin ba, tunda dama ai a lokacin suka yi ko suna son su rage ne yanzu. To ka gani, so in ya ce sai ta gama sakandare dole a haƙura ta gama din. Na'am?
Ya sa ta rubuta SS2.
Eh, shine ai ba baban ne ya sa ba. To wannan ma ai kama karya ne aka yi wa baban, saboda sun kulla ne da saurayinta ta rubuta jarraba kawai, ta rubuta WAEC da ne ko shikenan sai a musu aure. Kaga yan baban mai zuciya ne ba zai taɓa yadda da wannan ma. An mar kama karya kenan, ba da shawarinsa ba, ba da izininsa ba aka yi. Saboda haka in ya ce dole sai ta ƙarisa, dole a haƙura, sai dai in an gamsar da shi. Na'am.
Wannan kuma tambaya yake akan, don Allah malam, menene hukuncin wanda yake da 'ya'ya sama da 10 amma ya ware wani cikin 'ya'yansa ya bashi wani ɓangare na gidansa, wanda kuma ragowar 'ya'yansa in aka raba abin da ya bari bayan mutuwarsa to ba za su samu ko da rabin wannan ba? To malam, menene hukuncin wannan kyauta da ya wannan ɗan?
To wannan dai baya halatta, kusan in dai a yanda suka yi bayani nan ne rabo ne na zalunci. Domin manzon Allah sallama wani ya ba wa ɗansa gona, sai matarsa ta ce, uwar yaron kenan, ka gaya manzon Allah sallallahu alaihi ce ban gaya masa ba. Ta ce ka faɗa masa. Wanda ya zo ya faɗa masa cewa na ba wa ɗana wane gona, sai ya ce dukkanin ‘ya'yanka Ka ba su irin wannan gonan? Sai ce a'a. Manzo sama sai ya ce to ni ba na shaida akan zalunci, ka je ka kafa wani shaida amma ba ni ba. Wa'dilu baina auladikum, ku ji tsoron Allah, ku yi adalci a tsakanin ƴaƴayenku. In ka ba wannan sai ka ba wannan. Akwai kyautar da za ta kama ka yi na buƙata, kamar biyan kuɗin makaranta, wani abu na asibiti, wani abu na lalura. Ba za a ce in kai wa wannan kuma sai ka ba wa wannan ba. Wannan kaga ta buƙata ne, ko kuma wannan ya isa aure ka masa aure, to wannan sai ka yi. Amma inda za ka iya ba wa ɗanka gida baka ba wani ba bai zama zalunci ba. Kamar a ce kai mawadaci ne, sai ka ɗauka wa kanka duk wanda zai yi aure za ka saya masa gida ka masa aure. Kaga wannan ba za a ce ka zalunci ba, don in ƙanin ya taso shi ma za ka saya masa gida ka masa aure, duk wanda ya taso ka masa haka. Kaga wannan duk wanda ba a masa ba matsayinsa bai kai a masa ba ne. Amma haka ‘ya'yanka 11 ka ware ɗaya kawai ka ce ka ba shi gida, wannan akwai zalunci a cikin. Manzo Allah sallallahu alaihi ya hana, kuma hakan zai jawo maka tawaye wa sauran ‘ya'yan, kuma zai jawo gaba tsakanin sauran ‘ya'yan da wanda ka ba kyautan, don za su ce ka fi son ɗansu, ka fi son ɗan uwansu a kansu, sai zama ba za su maka biyayya ba. Shi yasa manzo sama a wata riwaya ya ce kana son su zama daidai wa daidai a wurinka wajen maka biyayya? Yace eh. Yace to ni ba zan yi shaida akan wannan ba. A sai wannan din farraka tsakanin ‘ya'yan ne, sannan kuma haifar da tawaye ne tsakanin ɗa da mahaifinsa, sai su dinga jin haushin shi wannan ɗan uwan. So da haka idan kai adalci a tsakaninsu kuma ba za su dinga jin haushin juna ba. Wato wannan kaman kana da mata biyu ne, sai ka dinga fifita ɗayar akan ɗayan. To dole ne ita wanda kake zaluntan za ta ji haushinka, kuma za ta ji haushin wacce ka fifita ta akanta, ko da ita ba ta yi laifi ba, ba laifinta ba ne, sai an samu matsala a tsakaninsu. To haka nan ‘ya'ya su ma suke, dole da a samu matsala tsakanin wannan da wannan. Wannan an sha kawo mana ƙara akan haka cewa babanmu baya mana adalci, yana zaluntar mu, ya fi son ɓangare kaza da kaza. Na'am.
Wannan kuma bayan sallama yake cewa malam, ga tambaya ta kamar haka. Mata ce take tare da mijinta, amma ɗawainiya ya masa yawa, kuma mijin bai iya sauƙe mata haƙƙinta da 'ya'yanta. Wani lokaci ma malam hatta ciyarwa yakan gagare shi. Sai matan ta nemi izini ya ba ta hanya ta yi kasuwanci, mijin kuma ya ƙi yarda. To malam, menene hukuncinta idan har ta je ta yi wannan kasuwanci saboda ta ciyar da kanta da 'ya'yanta?
Idan dai bai ba ta izinin ta fita ta yi kasuwa ba, ba halatta ta fita ta yi kasuwa, domin wannan ba haƙƙinta ba ne fita, dole sai da izininsa. Amma cewa babu ciyarwa babu tufatarwa, idan ya ƙi ya yi, akwai hanya ta kotu wanda za a je a bi mata haƙƙinta. Saboda haka shari'a ita ne za ta yi wannan in bai yadda ba, a haɗa shi da manya, in ya ƙi ya yi shikenan sai a tura shi ta je ta kai ƙaransa a kotu. Amma in ba haka ba, ba yanda za a ce kana da matarka kuma tana fita ba tare da izinin ka ba, don ɓarnan da wannan abun zai jawo kuma ya fi na rashin ciyarwa. Tuhuma za ta shigo ciki kuma komai zai iya faruwa na fitina. So baya halatta ta fita. In ba za ta iya zama ba, ta nemi saki kawai, don wannan hujja ce mai ƙarfi. Rashin ciyarwa hujja ce mai ƙarfi da zai sa mace ta nemi saki. Na'am.
A wannan kuma bayan sallama yake cewa malam, mutum ne ya yi tafiya da 'ya'yansa guda biyu, suka yi hatsari, take shi wannan mahaifin ya rasu. Bayan kwanaki 2 kuma 'ya'yan nashi su ma Allah ya karɓi rayuwansu. Tambaya ta a nan malam, shin waɗannan 'ya'yan nashi suna da gado?
Suna da gado tun da lokacin da mahaifinsu ya rasu suna raye. Idan daga cikin sharuɗan gado shine hayatul warithi inda mauti muwarrithi, wato rayuwan wanda zai gadon a yayin da wanda zai gada ya mutu, ko da da sekon ɗaya ne. In dai an tabbatar bayan wani mahaifinsu ya rasu kuma da sekon ɗaya sai suka rasu, ma'ana dai lokacin da mahaifin ya rasu suna raye, daga baya ne suka rasu, ko da da sekon ɗaya ne ko minti ɗaya za su yi gado. Amma in sun mutu tare ne, to ni bai zai gaji wani ba. Ko an kasa gane wane ne wato ya abun nan ya riga mutuwa a cikinsu, shine a shakku fi sabiqil maut, wani yana cikin mawani'ul irsi, wannan bai zai gado ba. Misalin su su ne hadama da garka da harka, wanda gini ya ruso musu akai suka mutu gaba ɗaya, gawa aka zo aka samu da ɗa da uba, ba wanda zai gaji wani. Ko wanda suka yi accident na mota ko na jirgin sama ko na jirgin ruwa, Duka wayannan ana shakka wa ya riga mutuwa don gawa aka samu, to ba mai gadon wani, kowa sai dai masu gadonsa su gaje shi, su ake cewa hadama. Akwai gharqa wanda suka dulmiya a cikin ruwa, wayannan su ma wani baya gadon wani idan ba a san waye riga wani a cikin mutuwa ba ko ana shakka. Haka nan kuma harka wayanda gobara ta zo ta cinye su ta ƙone su a ɗaki, kowa gawa ya zo ya samu bai san waye riga mutuwa ba, to wani bai zai gaji wani ba, sai dai abun nan kowa masu gadonsa su gaje shi. Amma wannan baban ya rasu bayan kwana biyu 'ya'yan suka rasu, suna da gado, za su gaji babansu, su ko masu gadonsu sai su gaje su. Na'am.
Na'am. A tambayarsa ta biyu kuma yake cewa malam, mutum ne yake da mata biyu amma kowace da gidanta. To shin malam wajibi ne shefeninsu sai ya zama iri ɗaya? Misali idan ya sayi sufageti a wannan gidan sai ya kai wa ɗayan ma ita?
To adalci dole ne ya zama yadda yake wa wancan gidan yana yi wa wancan gidan. Adadi ne ba dole ba, don ƙila wannan tana da 'ya'ya biyar, wannan kuma 'ya'yanta guda biyu ne kawai. Amma a ce kana cin spaghetti a nan, can kuma masara ake ci, ko nan shinkafa can masara, ba za a yadda da wannan ba. Amma in kana ci gaba da adalcin kowanne kana ba su, sai wataran kai sha'awan spaghetti a gidan da kake din sai ka saya, sai aka je aka dafa maka, can kuma suka dafa shinkafa da wake misali ko da miya, wannan ba za a ce kayi zalunci ba, saboda ta kama ne kai hakan din. Amma in ka ɗauke shi al'ada, nan za ka je ka sayi spaghetti ka ajiye katon ɗaya, can kuma ka ƙi saya, suna cin shinkafan su babu taliya, ko nan ka sayi doya can kuma baka saya ba, ko nan akwai wake nan ba wake, ko nan ga ƙashin miya can kuma babu naman miya, to kaga duka wannan akwai zalunci a ciki. Amma in ta kama wata ran sai ka yi haka ɗin, ka zo nan baka da kuɗi ran da za a yi wannan girki, can kuma kana da ɗan shi iya na wanda za a yi iya na ɓangaren ta misali, sai ka ɗan yi wani lokaci wanda can ɗayan ma hakan zai iya faruwa, ya zama da ka zo nan inda ka yi ɗin nan babu, amma kana can kuma ka ɗan samu ka sai ƙashin miya, wannan ba za a tume ka da zalunci ba. Amma in dai ka yi ne don ka fifita ɗaya gidan akan ɗayan, to sunanka azzalumi, kuma sai Allah ya tambaye ka ranar alkiyama.
Na'am. Wannan ke cewa bayan sallama, Allah ya ƙara wa malam lafiya ya kuma samu koma gidajenmu cikin ƙoshin lafiya. Don Allah malam, tambaya ta a nan ita ce, idan mata da miji suna sallah tare a gida sai miji ya ɓata, misali a karatu, ya wannan matan za ta masa gyara?
Sai ta gyara masa ma, me matsala a ciki? In ya ɓata sai ta tada shi yadda namiji zai tada liman. Ita da mijinta suna sallah, me zai hana ta tashe shi? Ko sallah take a bayan liman ma wanda ba mijinta ba, in an kasa tasansa ita tana iya ɗaga murya ta ɗan yi kira ta tashe shi, me matsalan a ciki? Babu wani matsala, ai karatu ta yi ba magana ta yi ba, saboda haka za ta iya gyara masa. In ko ya gagara sai ya ruku'u kawai, ko ya fita daga wannan sura ya shiga wata sura. Waye ce muryar mace al'aura ne? Babu a wannan, babu shi a shari'a. Cewa muryar mace al'aura ne babu dalili na Alƙur'ani ko hadisi akan wannan. Amma muryar mace fitina ne, fitina ne, shi yasa ba ta yi sai me, sai ta kama. Nan kuma ta kama ne, me fitinan a ciki? Ai mace tana yin wa'azi kuma maza su saurara, ka gani ba wani matsala a ciki. Amma da za ta zo tana ta maka hira ko tana ta wani abubuwa haka wanda muryanta zai jawo hankalinka, to wannan shine fitina, shine wanda ba a so. Amma an ce muryar mace al'aura ne fa kenan haramun ne namiji ya saurari muryar mace. To yanzu idan ka buɗe kasuwa a shago kana sai da kaya, in mace ta zo ba za ka yi ciniki da ita ba kenan? In an ce al'aura ne babu dama ka yi ciniki da mace, kamar yadda ba dama ka ga al'auranta, ba dama ka ji magananta. So shi yasa cewa muryar mace al'aura ne wannan ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne. Yau amma muryar mace yana zama fitina, shi yasa idan za su yi magana ba a so su yi muryan su mulkuɗa ta ko su yi ta wani kala inda za ta jawo fitina. Ubangiji ta ne fala wala yakhda'na bil qawli fa yadma alladhi fi qalbihi marad. Saboda haka kar su dinga rongoda muryan su, su yi magana direct, ba wani magana al'aura a ciki. Fitinan kuma yakan ya danganta da wace mace ce mai magana, kuma wani irin magana take yi, ya take fidda maganan, shi zai iya jawo wato ainihin fitina din. To irin wannan shine wanda bai halatta ba. Amma halatta a ji muryar mace, ya halatta a yi magana da ita, ba a ce kattata da wani a kira'a ko liman ba, amma kiran sallah dai aka ce kada ta yi kiran sallah, kada ta yi, don abu ne wanda yau da gobe ana yinsa kuma zai yi nisa, Wanda zai iya sa wani ya fitinu, tunda akwai maza suna yi, kuma a tarihin musulunci ba a taɓa samun a ce mace ta yi kiran sallah ba, ko ita ce ladanin wani unguwa ba, ko wani masallaci ba, tare da cewa kuma suna zuwa jam'i ɗin, suna tsayawa a baya. Na'am.
Wannan kuma bayan sallama yake cewa, malam, a cikin watannin nan guda huɗu masu alfarma a musulunci, idan mutum ya yi wani aiki na zunubi ko laifi, menene matsayinsa a shari'a?
To haramun ne mana. Ubangiji ta ce wala tazlimu fihinna shay'an, kar ku zalunci wani abu a cikin wayannan watanni. Saboda haka watanni ne masu alfurma, Zulqa'da, Zulhajji, Almuharram da Rajab. Wayannan watannin an haramta yaƙi a ciki, kuma an haramta wato sabon Allah a ciki, yana da uquba fiye da sauran watanni. Duk da sabon Allah haramun ne a kowane wata, amma kuma ya fi tsanani a cikin watanni masu alfurma. Saboda haka duk wanda ya yi zalunci ko ya saba wa Allah ta'ala wannan watannin, ya sani za a ninka masa wato uquban fiye da sauran watanni. Na'am.
Malam, shin mutum zai iya yin tsarki da dutse irin na bulo ko sai asalin dutse?
Ba dole sai asalin dutse ba. Shi tsarki ai ba taimama ba ne. Saboda haka shi tsarki abin da ake buƙata shine gusar da wannan najasan. Za ka yi da takarda in tana yi, ko da itace, ko da wani dutse, ko da na blok ne, ko tiles ne ma in zai yi za ka iya yi, ko da siminti ne ya bushe za ka iya yi. Saboda abin da ake buƙata shine tsaftace wannan wajen. Amma kaga tsarkin hadasi shi ba tsafta ne kawai manufarsa ba, ibada ne. Shi yasa sai aka keɓance masa abin da za a yi da shi. Kamar yadda Ubangiji ta'ala ya ce sa'idan tayyiban, wato sa'idan ya ambaci wurin da tsari abun nan bigire mai tsarki, to dole sai ya zama bigire wanda asalinsa haka yake dama. To da shine za a yi wannan, za a yi taimama, saboda taimama ibada ce mahza, ibada ce tsantsa, ba wai don tsafta aka ce a yi taimama ba. Ai don tsafta ne ba za a ce ka dafa hannunka a turbaya kuma ka shafa a fiskanka, ka shafa a hannunka ba. Kaga ba tsaftan ake nufi ba, wata ibada ne. Shi yasa aka keɓance mata wato abin da za a yi da ita. Amma abin da ya shafi tsarki, share ko ba da niyya ba. Misali riganka ne ka zo ka samu ruwa ka wanke ta, kai ka manta ma akwai najasa a jiki, sai daga baya ka tina fa akwai fitsari, shikenan ba sai ka sake wankewa ba, saboda ba a buƙatar niyya a wajen wanke najasa. Na'am.
Malam, ina buƙata a taimaka min da bayani da game da sufra da kuma kudura.
Sufra wal kudura wani nau'i ne na jini, na jinin al'ada bayan ya canja. Wato mace tana al'ada sai kuma jinin sai zo ya canja, sai ya zama sufra. Sufra shine fatsi-fatsi, shi ba ja kaman jini ba kuma ba fari ba. Sannan akwai kudura, shine wanda zai gurɓata ya zama wani kaman wani hanta-hanta, shi ba jini direct ba kuma ba wani kaman kalan bombita haka, wani baki-baki jini-jini haka zai fita, shine ake ce masa kudura. To wani abubuwa guda biyu idan sun bayyana wa mace a lokacin al'adanta, in a tsakiyan kwanakin al'adanta ne, ko mu ce a lokacin kwanakin al'adanta, to za ta lissafa a cikin al'ada. Saboda Aisha radiyallahu anha, mata suna sa wani tsumma, wani auduga a farjinsu lokacin da suke haila, sai su tura mata ta duba sun yi tsarki ko ba su yi ba. Lokaci akwai wannan sufra da kudura ɗin. Sai Aisha ta ce masu, in tadriyinna hatta tarayinna alqaswata albayda, ku jira ba lokacin tsarkin ku bai ba har sai kun ga wani farin ruwa ya fito muku, saboda kwanakin al'adan su bai kare ba. To amma hadisi Ummu Atiya tana cewa kunna la na'uddu sufrata wal kudrata ba'da dhuhri shay'an, ba ma lissafa fatsi-fatsin jini da gurɓataccen jini bayan al'adan mu ta ƙare a matsayin wani abu na jinin haila. Wannan kuma yana nuna idan kwanakin al'adan ta ya ƙare, dama misali kwana 6 take yi, sai daga baya kuma jinin bai ɗauke ba amma ya canja kala ya zama sufra da kudura, wannan ba za ta saurare shi ba, ta riga ta yi tsarki, ta yi wanka, ta ci gaba da sallanta, baya cikin haila. Amma in ta yi kwana 2 ko 3 ne sai wannan ya zo, to shi ma jinin hailan ne har sai ta cika kwanakin al'adanta. Na'am.
Na wannan ke cewa, malam, idan ana cikin sallah Sai aka zo karanta wannan aya da Allah yake cewa Muhammadu Rasulullah sallam. Shin ya halatta mutum ya ce sallallahu alaihi wasallam?
Baya kamata mutum ya shigo da wani abu a sallah wanda baya cikin ayyukan sallah, saboda hadisin inna fi salati la shughla, sallah tana da ayyukanta na musamman, su kawai aka ce kai, ba a ce ka ƙara ba. Idan aka karanta Muhammadu Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda alal kuffari ruhama bainahum, ana cewa Muhammadu Rasulullah sai ka ce sallallahu alaihi wasallam, to ba ce ka faɗa a nan ba, dan ba muhallinsa ba ne. A ci gaba da ƙira'a, ka ci gaba da sauraron ƙira'a, aka ce in an karanta Qur'ani kai shiru ka saurara. Amma inda mutum zai yi kuma sallarsa bata ɓaci ba, don ba magana yi ba, zikiri yayi. Zikiri ba ɓata sallah, ko ka yi shi ba a muhallinsa ba a cikin sallah, don ba a cikin kalamun nas. Abinda manzo sama ya ce inna hazihi sala la yasluhu fiha shay'un min kalamin nas, sallah ba wani abu na maganan mutane da yake inganta a ciki. To magana aka hana, amma shi yake ɓata sallah. Amma zikiri da za ka yi a cikin sallah ko da ba a muhallinsa ba ne, bai ɓata maka sallah ba, sai dai a ce da bai kamata ka yi shi ba, domin a wannan wurin akwai abin da ake son a yi. Na'am.
Wannan kuma yake cewa malam, akwai wani online business da ake yi, wato kafin ka yi rajista za ka biya kuɗi 7,000 sai a baka riba bayan kwana 60. Kuma aikin da za ka riƙa musu shine ka riƙa linkin ɗinsu wajen posting ɗinsu a Instagram. Shin malam, wannan kasuwanci ya halatta a musulunce?
Baya halatta, domin ka sa duba ka baka san ma me ake da ita ba. Sannan posting ɗin da ake yin na meye, hadda na shirme, akwai na kiɗa, akwai na ƙwallo, akwai na wasan kwaikwayo, akwai karatun malamai, akwai waye. To wani amfani zai musu? Kawai an maka wayo ne, an karɓi kuɗinka, za a je a yi wani business da shi, ana baka wani abu, kuma baka san me ake, wani irin business ake yi ba, baka san ta ya aka ƙayyade yadda za a dinga baka wani abu ba. Halal ne business ɗin ko haramun? Abin da za a baka riba ne ko a riban da aka ci ne? Kuma tunda aka ƙayyade ma abin da za a dinga baka, ya tabbata cewa riba ne. So da haka duk wani kasuwanci da zaka wai a ce ka sa kuɗinka za a dinga baka kaza, to kawai wannan ka ajiye shi a gefe, ba gaskiya ba ne. A fito ma ƙulo-ƙulo a gaya maka abin da za a yi da kuɗi. Na'am.
Wannan tambayar ban sani ba. To da ƙarshe akwai ‘yan uwa marasa lafiya waɗanda suka turo takardu suke fata a sanya ‘yan uwansu cikin addu'a, da fatan Allah ya ba su lafiya.
Akwai mutum ɗaya mai tambaya da baki ko? Me tambayan ka? Ko an amsa ta? To insha Allah za mu tsaya nan, ƙarfe 8 ta kusa, ai 9 ta kusa, kamar yadda muka bayani a farko ga wanda bai ji ba, cewa ana tare mashin ne tun ƙarfe 9 ko da kaɗan, shi yasa muka ce bari mu amsa tambayoyi, amma rana ta yau insha Allah za mu fara da wuri yadda iwar haka ma mun gama karatunmu insha Allah. Kuma na ce ƙarfe 7 ta yi maka a nan. Yawwa. Kuma kalmar da zan ƙara muku shine, shi karatun ya kamata ku ku fi ni damuwa da shi ne, ba ni ne zan fi ku damuwa da karatun. Ni na fi ku damuwa da karatun, to ba ku cancanci ku zama ɗaliban ilimi ba. Ya kamata a ce ni ban damu ba, jawo ni kuke yi, ko kuka fi damuwa, za ku jure matsalolinsa da wahalansa, to wannan shi yake nuna kun san kimansa. Amma ina zo in ta lallabin ku, ina ta lallabin ku, don Allah ku zo, ku zo karatun nan, ina ta duba menene zai fi muku sauƙi da waye waye. Ana nuna ni ne na san kima abun, ku ba ku san kima abun ba kenan, ko ba haka ne ya kamata ba? Saboda haka ni karatu na sai ka yi haƙuri kawai, in za ka iya juriya, ka san kiman abun da kake zuwa ka ɗauka, za ka iya jurewa, bismillah. Yawa, amma ba zo ina ta wani lallabin ka, ina neman yi maka abun da wai kai kake so, ko da ni zan takura ba. Haka ne ɗaliban ilimi suke yi ba. Ina fatan muna fahimta. Allah ya sa mu dace. A abin da ya sa aka tsananta dokan, ai na tambaya saboda wani ta'addanci ne aka yi da Keke NAPEP, shi yasa a 'yan kwanakin nan aka tsananta abun. Don wanda aka kama ma da Keke NAPEP ma yawanci a yanzu a 'yan kwanakin nan cewa ake a rufe shi kawai, a riƙe Keke NAPEP, ba za a bashi ba. So wannan tsananta ne saboda wani abu da ya faru a Jimeta. To su da ɗan kiyaye dai zuwa wani ɗan lokaci, insha Allah na san za a sassauta abun da izinin Allah. Allah ta'ala ya samu dace. Marasa lafiyar mu Allah ya ba su lafiya. Akwai bawan Allah da yake kwance a asibiti, na tamanin za a masa tiyata, Allah ya ba shi lafiya. Akwai dan uwa shi ma da yake kwance a asibiti ba da lafiya, ciwon ciki, Allah ya ba shi lafiya.
Dukkanin su Allah ba su lafiya, Allah ba mu lafiya, Allah biya mana bukatunmu na alkhairi gaba ɗaya. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين, أذهب البأس رب الناس, واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيهم, نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفينا. اللهم اكفنا بهلالك عن حرامك وغننا بفضلك عمن سواك. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.